Da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rige ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayan mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku ba a ga tsirecin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul nisa'i, ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko ƴan kanzagin su, ko ƴan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma sai zai canja wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi ka tafi har ka mutu kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4 dole za ka mutu. Allah ji kan malamin Kalarawi, wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina malamin Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki ya aka yi, ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai mai zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansa da gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har zaka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matuƙar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matuƙar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da ƙila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai ɗin, dan na san cewa faɗin daidai ɗin ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu wanda zai jarinta ne ya faɗa musu ba. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa iki. Amma abin da yake faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya ɗaga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin sa ke da tasiri ba. Da haka a nan gurin Ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da dama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kar in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru, a cikin su a sami wannan da fi ni fahimta, na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani ɓangaren, na iya fin su, ka iya fin su ilimi, amma su fika ƙwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimarsa jin sauran mutane dan ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke sufu fi al-ikhtilaf, a iyan saɓani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi ijtihadi baya shiga ciki. Da haka nan gurin nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babun neman ilimi. Ubangiji ta'ala ya mana gamdakatar. Sannan kuma daga ƙarshe ba zan dakatar da magana ta ba har sai na gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da ikonsa ne muka sami ikon ganin wannan yini a cikin wannan shekara. Mun faro tun daga farkon Ramadan har ya zuwa yanzu 26 ga wata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna gode maka bisa ga baiwar da kai mana da gamdakatar ɗin da kai mana. Ba dabaran mu bace, ba iyawar mu bace, falala ce daga gare ka. Muna gode maka bisa ga wannan. Ya Ubangiji, ka daɗa mana wani ɓangare na falalarka. Sannan kuma daga nan zan miƙa godiya ga ɗaiɗaikun mutane ko ta hanyar ambatan suna ne da kuma ɗaiɗaikun ƙungiyoyi waɗanda kullum ake tare da su. Daga cikin muhimman ƙungiyoyi ko hukumomi, musamman rundunar 'yan sanda ta jihar Borno, musamman kuma wato ƙungiyar kula da hatsarran hanyoyi ta Road Safety da ke nan jihar Borno. Waɗannan hukumomi suna ba mu goyon baya sosai da sosai wajen cin nasarar karatu da kuma sallan dare a cikin wannan masallaci. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan jami'an da suke wucewa gaba don tabbatuwar haka da waɗanda ake turowa, Allah saka musu da alkhairi. Sannan kamar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna jihar Borno, Fityanul Islam, Jama'atu Nasrul Islam, wanda waɗannan ƙungiyoyi duk shekara sukan turo 'yan agajin su da suke zuwa nan suna aiki dare da rana. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Sannan kuma hukumomi ko kafofin watsa labarai na jihar Borno kamar NTA Maiduguri, BRTV da kuma Peace FM Radio da sauransu, waɗanda duk suna bayar da haɗin kai wajen yaɗa wannan tafsiri. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Haka kuma waɗanda suke a waɗansu jihohin kamar BRC Bauchi Radio Corporation da NTA Bauchi, a Radio Kano, Ray Power da AIT duk a Kano, da kuma CTV a Kano, da kuma wato gidan rediyo da FM na Freedom a Kano da Pyramid, duk waɗannan bana sun yi taimakekeniya da juna wajen yada wannan tafsiri, waɗansu su na bana ɗin, waɗansu kuma na shekarar bara. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Duk da cewa ayyukan da suke su waɗannan hukumomi galibin su wato an biya ne, waɗansu bayan Allah suka biya, wanda ba za mu manta da ƙoƙarin waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa karatun ba a matsayinsu na ƙungiyoyi ko ɗaiɗaiku. Akwai waɗanda kwata-kwata ban san su ba, kawai sai dai in ji an ce kafar watsa labarai ta sanar da ni cewa wani ya zo ya yi sponsorin ɗin tafsiri za a sa Abinda ake buƙata ka bayar da shawara wani kasir za a sa ko na wani shekara ko na kaza ko na kaza. To waɗannan duk da haka, amma za ka samu cewa idan mutum ya ga quality na recording din da kuma standard na airing din da suke, ko zai baka damar cewa ma'aikatan suna da kishin zuci ɗoriya akan cewa wai sponsor program ne. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Da kuma gidan rediyo Najeriya na Kaduna da dai sauransu. Gaskiya suna da yawa, ba zan iya kididdige su gaba ɗaya ba, don waɗansu sai daga baya nake jin labari. Sannan kamfani na tsaftace muhalli na Kwamfa Cleaners, Allah saka musu alkhairi, su suke ɗaukar nauyin kula da masallaci da tsaftace shi da banɗakuna. Wannan jama'a suna matuƙar godiya. Sannan kuma ƙungiyar direbobi na Motor Park na Kano a nan Maiduguri, waɗanda su suka zama jakadu wajen aika kaset na video ko na audio da ake aikawa ko Bauchi ko Kaduna ko Kano domin sawa a kafofin watsa labarai. Duk wanda aka yi su kuma washe gari idan dai an kai musu akan kari ko a Kaduna ne zai je a sashi a wannan ranar. To sun yi ƙoƙari ƙwarai, Allah saka musu da alkhairi. Sannan a daidaikun mutane muna da dattijai da abin nan bayan hukumomi da dattijai. Wato a nan gurin bayan na faɗi ƙungiyoyi zan koma kan wato ainihin daidaikun mutane kenan, muhimman mutane a cikin wannan gari, musamman mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno Alhaji Adamu Dibal, wanda kowa ya san cewa a bana sau biyu ne ya yi fashin tafsiri, kiyamun laili kuma har yanzu ba. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi. A gaskiya da shi da sauran jami'an gwamnatin jiha da suke zuwa, musamman sakataren gwamnati da sauran jami'ai na gwamnatin jiha, zuwan su a wannan masallaci tare da mu ko lokacin tafsiri ko kiyamun laili, abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa cewa gwamnati tana tare da mu, kuma ayyuka na alkhairi da ake gwamnati tana goyon baya. Saboda haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Sannan ku taya ni miƙa godiya ta musamman ga mai girma Shehun Borno, domin ya aiko min da kasaitacciyar kyauta a bana. Wani dan kareren agogon bango ne, nauyinsa yasa ban samu na ɗauko shi ba, na fito da shi na wanda ya aiko min da shi. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Allah albarkaci zurriya, Allah ida nufi. Sannan godiya ta musamman ga shi Alhaji Muhammad Indimi, wanda baya gajiyawa wajen gudanar da wannan masallaci da duk abin da ake buƙata na taimako bayan ya gina masallacin da gudanar da shi da sauran ayyuka. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma wato ainihin godiya ta musamman zuwa ga wato su 'yan kwamitin masallaci na wannan masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Godiya ta musamman zuwa ga Borno Muslim Consultative Forum, wanda kusan yanzu a sama da rabin abin da ake gudanarwa na karatun nan da agajinsu da taimakonsu ne ƙwarai, Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa da dama sun rubuto min da saƙonni ta hanyar text, ba zan iya lissafa ba, daga University na Maiduguri, Department University ya Famu, Bama Road, cikin GRA, daga Kano, daga Gombe, daga Gwoza, don Allah saka kowa da alkhairinsa. Saboda haka dai a nan gurin nake cewa wannan shine lokaci na da zan yi bankwana da mu a wannan shekara. Na ce a wannan shekara, insha Allahu ta'ala, karatu ba a dakatar da shi ba, za a ci gaba. Kwanaki kun san uku suka rage zuwa sallah. Gobe akwai tafsiri, kuma za ku sha mamaki in har kun zo za ku ga wanda zai tafsirin. A faɗa muku yanzu sai hana ku jin daɗin tafsirin, amma a bari ku zo ku gani. Ina ganin in kana son kai wa kanka gata ka zo da wuri kawai. Da izinin Allah gobe za a yi tafsiri, kuma idan kun zo za ku gani an ci gaba da tafsiri da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Fatan mu Allah saka kowa da alkhairi. Ya jama'a, wanda na tuno da wanda ban tuna ba, kowa dai ina tana da shi a cikin zuciya, kuma ina kaddara irin taimakon da ya mun ta kowace irin fuska. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Ya Ubangiji, masu taimaka addinin musulunci da makamansu da dukiyarsu da iliminsu, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji, duk mai taimaka wannan addini ta kowace fuska, Allah ka taimaka masa. Allah ka albarkaci zurriyarsu. Duk bukatunmu na alheri gaba ɗaya Allah shi biya mana. Waɗanda suka aiko mu yi musu addu'a, da waɗanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, ya Ubangiji ka biya kowa bukatarsa. Ya Ubangiji, da waɗanda muka ambata da wanda muka ba mu ambata ba, Allah ka biya kowa bukatarsa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.